Ina neman mata zan aure ta, sai kuma daga baya mahaifina ya zo ya aure ta. Ya ce menene hukuncin wannan?
Yi mana.
Yana neman
Kamar ya mai hukunci?
Eh, to ai ɗansa ne ke neman matan zai aure ta, sai Aure ta.
Ya aure ta? Ai wanda aka haramta wa uban ya aura shi ne matar ɗansa.
Na'am.
Idan ɗansa ya saki mata, uban ba zai aura ba. In ɗansa ya mutu ya bar mata, uban ba zai aure ta. Na gane me nake nufi? Dole ba zai aure ta ba. Eh, amma kuma ka mata da ka neme ta sai aka yi. Ka ce kana son aurenta, shine ka nema. Na ce da kuda babu ba saurayi da budurwa.
Eh,
Ka ce kana son aurenta, bata aure ka ba, sai ta ga mahaifinka ya fi. Sai ta aure mahaifinka, sai me? Shikenan. Kuma har abada ta zama muharrama ka kuma.
Ta zama mamanka kenan.
Har abada. Ko ba mahaifin ya mutu ko ya sake ta, kai kuma ka ƙara dawo ka aure ta.
To malam, in mahaifin ya aure ta daren aure bai sadu da ita ba, amma ya sake ta, shi ɗan zai iya aure?
Wani?
Shi ɗan zai iya auren ta?
A.
Ko da babu alakan aure tsakanin mahaifa, amma dai ya aure ta.
Ya dai aure ta, matarsa ce, shikenan. Ku gane wanda ake bayani akan saduwa ko rashin saduwa, sai wanda yake arraba'ibukum.
Na'am.
Allati fi hujurikum.
Na'am.
Suna ake ce allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna, to kuma sai aka faɗa muku wani. Shine idan ka auri mace sai kasance matar baka me
Ba ku san ita ba.
Baka sadu da ita ba. Matar baka sadu da ita ba, amma ka aure ta, to za ka iya sakinta ka aurwa ‘yarta. Amma ba a ce da kai idan uba ya auri me mace bai sadu da ita ba, ɗan ya zo ya me Ba a faɗa haka ba.
Ga aura.
Shi za ka ce da kai ayar za a kalla yadda take, haka abin yake.
Na'am.
Eh.
Ka aura mahaifiyar, sai kuma ka zo ka ga 'yar ranar biki.
Eh.
Kuma ka riga ka aure ta, sai ka sake ta.
Sai ka sake ta, sai ka auri ‘yar.
Allah. To.
Tunda baka abin nan ba.
Eh.
Sai a ci gaba da rayuwa. Amma idan kuma ya kasance uba ne ya auri ‘ya,
Ya.
bai sadu da ita ba sai ya saki, ɗansa ba zai aure ta.